Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ke Ce Madadi, kashi na 41, na marubuciya Maimuna Iya wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ledojin da ya hango saman durowa shi ya tabbatar masa da cewa Dr. Juwairiya ta aika an siyo abincin har an kawo. Dan a cikin ɗakin ma ya same ta. Gaisawa suka yi, ya tambayi yanayin jikinta, amsa da komai lafiya. Za ma a iya sallamar ta, sai dai a kula da magungunan da za ta na sha. Bai amsa cikin kalaman baki ba illa gyaɗa mata kai da yayi. Alamun ya saurari duk abin da ta ce. Ta rubuta maganin ta bawa nurse ɗin da ke tsaye kusa da ita. Ta je pharmacy, babu jimawa ta dawo da ledan maganin. Dr. Juwairiya ta amsa, ta yi masa bayanin yadda zai yi amfani da su. Ya kalli Amira da take zaune a kan gadon, an cire mata ƙarin ruwa. Ta sauya kayan da ya kawo ta da su, wanda yake da tabbacin aikin Dr. Juwairiya ne. Saboda waɗancan jini ya ɓata su. Doguwar rigar yadin material ne a jikinta, sai hular da ke kanta. Sai lokacin ya tuna da ko mayafi bai lulluɓa mata ba, haka ya taho da ita. Take ya ji ransa ya ɓaci, zuciyar shi tana tafasa. Tuna mutanen da ya ratso a cikin harabar asibitin ya shigo da ita. Siririn tsaki ya ja, wanda ya ja hankalin Dr. Juwairiya gare shi. Yallaɓai, magana kake yi ne? Ina mayafin rigar? Kafin ta yi magana Amira ce ta amshe zancen, gashi nan. Ta ɗago masa ya kalla, ta soma naɗawa. Bai ce komai ba, ya miƙe yana ƙara yi wa Dr. Juwairiya godiya. Daga nan ofis ɗin Dr. Jamal suka nufa, ya bayyana mishi buƙatarsa na son nema mishi ƙwararriyar likitar da ta karanci fannin ciki da kuma rainonsa, wacce za ta dinga kula da Amira har ta haihu. Ya mishi alƙawarin zai nema masa da kansa. Tunda suka shiga cikin motar babu wanda ya ce ƙala ga ɗan uwansa, kowa da tunanin da ke cikin ransa. Ta ɓangaren Yarima, tunani da mamakin dalilin da zai sanya Sista Hauwa aikata wannan abun da ta yi ne. A saninsa, tun daga lokacin da ya fara ɗaura ido a kanta har zuwa yanzu bai taɓa mata wani abu da za ta ce bata ji daɗinsa ba, balle har ta fanshi a kan wannan cikin. Amira kuwa babu abin da take tunawa face zancen da ya ƙara nanata mata na cewar da zarar ta haihu zai sake ta. Tabbas tana son ganawa da mahaifinta ko don ya rarrashi zuciyarta ya kuma ba ta shawarar da za ta fishe ta. Hawayen da suka siraro mata ta gefen ido ta kai hannu ta share su. Hawayen me kike yi? Yayi maganar daidai lokacin da yake karya kwanar za ta sada shi da miƙaƙƙiyar hanyar da za ta sada shi da masarautar. Babu. Bai ce da ita komai ba, ya ci gaba da tuƙinsa a hanya. Fahimtar ba zai yi magana ba ya sa ta ci gaba da cewa, don Allah ka bar ni na je na ga mahaifina. Wallahi ina son ganin shi, ina son ganawa da shi, ka taimake ni. Yana cikin ƙoshin lafiya. Duk sanda kika tuno shi ki mishi addu'a kawai. Ƙara maraicewa ta ce, don Allah ka bar ni na je na gan shi ko sau ɗaya ne. Hurriya, na'am, ba za ki je ba. Kallon shi ta yi, ta ga baki ɗaya hankalinsa yana ga tuƙin da yake yi. Ta ɗauke kanta ba tare da ta ƙara cewa wani abun ba. Ya yi tunanin ko za ta ƙara roƙonsa ko kuma ta furzo da wasu zantukan ɓacin ran. Amma sai ya ga saɓanin tunaninsa. Ya sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Har cikin ransa yake jinjina girman haƙuri, kawaici da kuma sanin ya kamatanta da take da shi. A cikin sashinsa ya faka motar da ɗaya daga cikin dogaran da suke tsaron sashin ya taso da hanzari ya buɗe mishi ƙofar. Ya buɗe masa ƙofar. Cewa yayi, zan buɗe da kaina. Ita dai ka je ka buɗe mata. Tun kafin ya gama maganar tuni Amira ta balle murfin motar ta fice. Dan sam bata son ire-iren waɗannan abubuwan. Shi yasa wani lokacin kafin su Lubna su tashi take yin dukkan ayyukanta. Ba ta jiran sai wani ya zo ya mata. Sai da ya sanya makulli ya buɗe ƙofar falon sannan suka shiga. Babu kowa a cikin sa. Daga can gefe suka hango Sista Hauwa durƙushe tana kuka. Fuskarta ta kumbura, ta yi sintim. Ganin shigowarsu ya sanya saurin miƙewa ta gurfana a gaban Yarima.
Za ta yi magana ya ɗaga mata hannu. Bana buƙatar jin komai daga bakinki yanzu. Ki tashi ki fita. Yana dasa aya ya haura sama ya nufi ɗakinsa. Da kallo Amira ta raka shi kafin ta dada dubanta ga Sista Hauwa. Ranki ya daɗe, ki taimake ni, ki taimaki rayuwata. Sista Hauwa ta yi zancen cikin muryar kuka da ya gama cin ƙarfinta. Numfashi mai zafi Amira ta fesar kafin ta soma cewa, me kike so yanzu kuma? So nake Yarima ya saurare ni ya bani damar cewa wani abun. Amira ce ta jijjiga mata kanta. Ba zai saurare ki ba a yanzu. Don haka ki tashi ki fita kamar yadda ya buƙata kafin ya sauko. Kar ki yi abin da zaki ƙure haƙurinsa. Tana gama zancen ta juya za ta wuce ɗakinta. Sista Hauwa ta yi hanzarin riƙe mata ƙafarta tana faɗin, ki saurare ni. Har ta buɗe baki da nufin cewa wani abu. Muryar Yarima ta sauko a ƙofofin kunnuwanta. Zo ki wuce, ya furta a dake babu alamun wasa akan fuskarsa. Safule ƙafarta Amira ta yi daga riƙon da Sista Hauwa ta yi mata. Wani irin tafasa Yarima yake jin zuciyarsa ta yi masa. Tana ingiza su da ya nufi Sista Hauwa ya rufe ta da matsanancin duka har sai ya ga ta daina motsi. Dogon numfashi ya ja ya fesar sannan ya soma saukowa daga matattakalar benen. Daidai lokacin da Amira ta iso wajen, suka koma cikin falon suka zauna. Shiru ne ya mamaye wajen kafin Yarima ya soma magana a hankali. A rayuwata ba kasafai nake yarda da mutane ko kuma na saki jiki da su ba. Ba ni da ɗabi'ar yarda da mutum balle har na bashi damar raɓata. Amma ke na baki wannan damar. Sai dai kin yi amfani da hakan wajen cutar da ni da kuma cin amanar yardar da nake da ita a kanki. Me yasa Hauwa? Ya ƙare zancen da jefa mata tambaya. Kasa amsa mishi tayi don gabaki ɗaya kukan ya galabaitar da ita. Bata samu zarafin cewa komai ba ya ɗora da cewa, tunda baki da amsar da zaki bayar, ina tunanin gwara na zartar da nawa hukuncin. Ya zuba mata ido. Ba zan sa a kama ki ko a wulaƙanta ki ba, haka nan ba zan bari wannan abin da kika aikata ya yaɗu ba. Ba zan yarda ki rasa kima, martaba da kuma aikin ki akan wannan abun ba. Ba wai don bai yi mini ciwo ba, dan da ina da damar tsaga ƙirjina na buɗe miki ki ga abin da kika yi silar wanzuwa a ciki. Alhamdulillah tunda cikin da kika yi ƙoƙarin zubarwa bai zube ba. Amma haƙiƙa da wani abu ya samu wannan cikin, wallahi sai kin yaba wa aya zaƙin sa. Sai kin ƙara gazgata cewar da ruwa ake haɗa shayi. Ki je na barki da fitowar rana da kuma faɗuwar ta. Wani sabon kuka mai matuƙar sauti Sista wata kuma rushewa da shi tana ɗaura hannuwanta a ka. Na shiga uku na lalace ni Hauwa'u. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ba ni bace. Ba ni bace, ba ni da hannu a wannan lamarin, ban san yadda komai ya auku ba. Ka yarda da ni. Ki dakata, bana buƙatar wannan rantsuwar taki, na riga na gama magana. Daga yau babu ke babu wannan sashin. Ko labarta mana aka yi an ganki a kusa da nan, to ki yi kuka da kanki. Idan kina son kanki da lafiya, ki nisanta kanki da Amira da kuma abin da yake cikinta. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Yarima ya yi zancen cikin tsare gida, idanuwansa sun ƙara shigewa ciki. Jikinsa har wani rawa yake yi, dan ba a son ransa take zaune a gabansa ba. Sassanyen amo Amira ta tsinkayo da ya sanya shi sauke ajiyar zuciya. Allah ya sani kuma shine masanin abin da yake fili da kuma ɓoye. Sauraron muryarta yana haifar masa da nutsuwa, yana kuma taimakawa wajen kashe wutar da yake ruruwa cikin ƙirjinsa. Yallaɓai, don Allah ka yi haƙuri, abu komai a sannu. Kar na ƙara jin maganar ki Hurriya, na riga na gama magana ta. Ta tashi ta fice. Yana rufe bakin Samariya tun shigowar su take ankare. Cike da jiran tsammanin abin da zai je ya dawo ta fito falon. Sai da ta kare musu tanadin kallo sannan ta saki siririn tsaki. Ganin Amira da Yarima da ta ranta ya ƙara tunzura. Ta yi zaton a can asibiti za su kwana saboda munin halin da Amira take ciki. Sai gashi ta ganta garau har tana iya zama kusa da miji. Cikin isa da ƙasaita ta tako ta zauna a kujerar da ke kusa da nasu.
Tana jifan su da kallon harara. Cikin sanyin jiki da rashin kuzari Sista Hauwa ta miƙe za ta fice. Hawaye suna zubowa daga idanuwanta. Lafiya? Wai me yake faruwa ne? Gimbiya Mardiya ta yi magana cikin salon son fahimtar abin da yake gudana don kawar da wasuwasin da yake cikin zuciyarta. Babu wanda ya amsa mata har sai Hauwa ta fice daga cikin falon. Yarima ya riƙo hannun Amira suka miƙe da hanzari. Gimbiya Mardiya ta sha gabansa. Sai an sanar da ni dalilin rufe mana ƙofa da kai na tsawon awanni. Wani cikin baƙin ciki ne ya turnike ran Yarima cikin zafin rai ya ce matsa ki bani waje. Harara ta galla masa, ba zan matsa ba sai an sanar da ni dalili. Tsaki ya saka yana cire labansa saboda yadda zuciyarsa take tunzura sai ya aikata abin da ba halinsa ba ne. Tsaki ya ja mai tsayi. Bangaje ta ya ja hannun Amira suka haura sama. Baki buɗe Mardiya ta bi su da kallo tana riƙe haɓa. A wanne dalilin ma zan ɗora kaina damuwa tunda na samu biyan buƙatata ya sake ni? Ai shikenan, dama buƙatar maje haji sallah ce. Ta yi zancen tana ɗage kafaɗunta alamun babu abin da ya sha mata kai. Ɗakinta ta koma ta baje a kan gado cikin matuƙar nishaɗi da rabon da ta yi irinsa tun gabanin aurenta. Sai da ta gama nishaɗinta sannan ta lalubi wayarta ta danna wa Linda kira. Bugu ɗaya ta ɗauka. Ya kike, ya ake ciki? Ya sake ni. Mardiya ce zancen cikin ƙaraji da ɗaga sauti tana cilla ƙafafuwanta. Shewa Linda ta saka kafin ta furta, wayyo Allah na, ban taɓa tunanin abin zai zo da sauƙi haka ba. Gaya mini ya aka yi? Murgina Mardiya ta yi tana kwanciya rubda ciki tana ƙara matse wayar a kunnen ta soma sanar da ita yanda abin ya kasance. Ta ɗora da cewa sai dai fa dole na ci gaba da zama a nan don babu wanda ya ji sakin. Ina tsoron Allah, ina tsoron fushin abbanmu. Sannan abin da ya fi bani takaici ne har yanzu bani da tabbacin cikin ya fita ko yana nan. Ta kai aya tana sakin tsaki saboda takaicin da take ji a cikin ranta game da hakan. Sai da aka ɗau wasu daƙiƙu kafin Linda ta ce zan yi mamaki matuƙar idan aka ce cikin nan bai fita ba. Dan na yarda da ingancin wannan maganin, sai dai in bata sha ba. Da hanzari Mardiya ta datse numfashinta, ta sha, dan na ji ihunta sosai, shi ma abin da ya shigar da shi kenan. Ina kyautata zaton asibiti suka je, sai dai kuma abin da zai ƙara baki mamaki ga ta nan sun dawo garau da ita. Anya ta sha maganin kuwa? Cikin jin haushi da gajiya da maimaita zancen da Mardiya ta ce ta sha mana, in bata sha ba zan ce miki ta sha ne? Sanin halinta na saurin ɗaukan zafi ya sanya Linda sakin dariya, haɗe da cewa shikenan. Kar ki fushi don yau ranar farin ciki ce. Ta lumshe idanuwanta tana jin kamar an sauke mata wani abu mai nauyi daga ƙirjinta. Zancen da Linda ta ɗora da shi ya tursasa mata buɗe idanuwanta. Yanzu abu na gaba shine ya zama dole ki rura masa wutar masifar. Ki hana shi tsaye balle kwance. Ki hana su kwanciyar hankali har sai ya amsa da kansa cewar zai je ya samu abbanku ya sanar da shi ya sake ki. Kin ga kenan kin jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Kin samu biyan buƙatar ki. Ya sake ki kuma abbanku ba zai ganki da laifin komai ba. Numfashi mai nauyi Gimbiya Mardiya ta sauke tana zame wayar daga kunnenta ta ajiye a gefe guda. Tashi ce ta zauna tare da zabga tagumi hannu bibbiyu tana yi wa zantukan Linda tankaɗe da rairaya. Tana gudun ɓacin ran abbansu irin gudun mutum da yake yi idan ya arangama da mayunwacin zaki. Cire ɗankwalin da ke kanta ta yi ta ajiye gefe guda tana wargaza gashin kanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.